بسم الله الرحمن الرحيم. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah ta'ala mai kowa mai komai da ya kama wannan yammaci na Alhamis. Nawa ga wata yau? Sha nawa? 16 ga watan biyu na lissafin haihuwar, na lissafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ke daidai da 30 ga watan bakwai na lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah ta'ala, kamar yadda kuka ji malam ya karanta aya ta 13 da ta 14 ya karanta. Kafin mu fassara abin da ya karanta, na'am? O, karatun ba kai ba kanta in za ta shi ba? Masha Allah. Kafin mu ci gaba da ayoyin da za mu karanta, wanda Allah ya ba mu ikon karantawa a wannan zama, muna ƙara isar da ta'aziyyar mu ga wata dattijiya da Allah ya karɓi rayuwarta a wancan sati. Allah ta'ala ya gafarta mata, ya ji kanta da rahama. Baya da ta bari, Ubangiji Allah ta'ala ya inganta shi. Mu kuma da muke da sauran rayuwa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mu rayuwar mu albarka. A wannan littafi na Allah ta'ala, kamar yadda kowa ya sani, karanta shi ibada ne. Ana masa take da cewa al-muta'abbadu bi tilawatihi, wanda karanta shi kadai haka nan a karanta shi kamar yadda malam ya karanta ayoyi biyu ibada ce. Sai mun tsaya yanzu mun sa calculation sannan mu iya sanin ladar da ya samu cikin ayoyi biyu da ya karanta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa harafi ɗaya idan ka karanta shi cikin littafin Allah ta'ala, Allah zai baka hasana guda 10. To kaga sai ya ce kuma kada kai tsammanin alif lam mim harafi ɗaya ne, bal innahu kowane zaman kansa yake harafi ne. Saboda haka ya ku ƴan uwa, wannan littafi ya zama wajibi mu mai da hankali wajen karanta shi, sannan kuma da sauran cikamakin ƙa'idoji da suka wajaba. Domin shi littafin Alƙur'ani yana buƙatar abubuwa uku. Yana buƙatar na farko a koyi yadda ake karanta shi. Karanta shi kaɗai sai ka koyi yadda ake karanta shi. Abu na biyu, ka nemi sanin abin da ake faɗa cikin karantawa, wato ma'ana meaning ɗin da ke ciki ka san shi. In an ce kaza, to me ake nufi? Kaza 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 aka ce. To sannan abu na uku shine na ƙarshe, shine yin aiki da shi. Idan ba a samu ɗaya daga cikin waɗannan ba, an samu matsala. In baka koyi Qur'ani ba kace ka iya, baka iya ba. Baka iya ba laga malam, dan baka da malami da ya koya ma, to baka iya ba. Sannan na biyun da na faɗa shine sanin ma'anarsa. In ka san ma'anarsa amma kai ba koya kai wurin wani ba, kana da matsala. Ta ina ka bi ka san ma'anarsa? Sannan abu na uku shine aiki da shi. In ka koya sannan kuma ka san ma'anarsa amma baka aiki da shi, ba zai ma fa'ida ba ranar alkiyama gaban Ubangiji ta'ala, ba zai maka fa'ida ba. Kalla hadisin da yake cewa wato iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanci Qur'ani, domin shi Qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karanta shi. To karatun da ake nihi lalle sai ya ba da waɗannan ma'anoni guda uku, sai ya zama koya kai, na biyu kuma ka san ma'anarsa, na uku sannan kana aiki da shi. Allah ta'ala ya zata da mu. Allah ta mal mai Allah ya ce.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am. Ta'ala yana magana da Yahudawa waɗanda kullum ake ta gaya mana illolinsu a duniya, da irin Yahudu suke mummunan mutane, miyagun halitta. Ubangiji ta'ala ya faɗa mana ko su wane ne Yahudu, don shi ya halicce su. Ya ce Yahudu da suke cewa wai idan mushrikai sun yaƙe ku za su taimake ku, to ba za su taimake ku ba. Sannan su kuma da ke cewa suna da wani dama a kan kunnen ɗauki su hallaka ku gabaki ɗaya, kuma ba sa iyawa. Duk abin da suke yi farfaganda ce, wanda yake dama yanzu galibi a duniya yaƙin da ake na farfaganda ne ake yi, yaƙin baka. Ƙasa kaza tana da makamai iri kaza, ƙasa kaza in ta ga dama za ta shafe ƙasashe kaza, ƙasa kaza in ta ga dama za ta yi kaza, duk farfaganda ne. Sanin takamaiman daidan abin sai dai Ubangiji ta'ala. To Allah ko cikin sanayyarsa ya ce Yahudu duk abin da kuke jin suna faɗi, la yuqatilunakum jami'an, ba su iya yaƙar ku gabaki ɗayansu su haɗa ƙarfi su yaƙe ku, ai mujtami'ina, suna haɗe wuri ɗaya, illa fi quran muhassana, sai cikin birane waɗanda suke kewayayyu da gine-gine, su shige ciki su dinga yin abin da za su yi, nan ne kaɗai za su iya. Aw min wara'i judur, ko bayan katangu haka su zagaya bayan ganuwa su riƙa aiko da makamai ana kan mai uwa da wabi, shi kaɗai za su iya. Amma su fito muraran fili da fili, to ba za su iya ba. Jam'u jidarin, ai wannan judur ɗin da yake cewa, ya ce jam'i ne na jidar, wato katanga. Wa huwa sur, shine fences na gari, wato katanga da ake zagaya abu da shi. Wa fi qira'atin jidarin, a wata qira'a ana karanta jidarin. Ba asuhum, wato yaƙin su Yahudu, bainahum, a tsakanin su, shadidun, mai tsanani ne. Ai fa ajazuhum an qitalikum, kasawarsu daga su yaƙe ku, laysa lijumnihim, ba dan wai tsoro ba ne, a'a, Ubangiji ne ta'ala ya hana. Balhum fi gayatil quwwa, suna da ƙarfi sosai. Yanzu jama'a duniya wa yafi Yahudu ƙarfi? Wa yafi su ƙarfi? To sai Ubangiji ta'ala. To duk wasu makhlukat yanzu za a ce ƙasa kaza, ƙasa kaza, kowace ƙasa in aka ɗaga ta za ka ga tsoron Amerika take yi. Amerika kuma dama suna rawa ne da kiɗan Yahudu. To yanzu ku duba ku kalli, za ku san cewa shi farfaganda ce ake ta duniya. Yanzu da Isra'ila, ƙasar Yahudawa, da Amerika sun tarawa ƙasa guda ɗaya, har yanzu sun kasa kai ta ƙasa. Ita ce ƙasar Iran da ake kallon ta kamar za a laƙume cikin ɗan ƙaramin lokaci. Don haka ya ku al'umma, abin da ya sa muke yin wannan bayani don mutane su dawo daga tsoro da ke cikin zukatansu na waɗannan mutane in an faɗe su. Suna da kayan yaƙi iri kaza, suna da jirage masu zama, suna da wane ne masu ɓuya waɗanda ba a ganin su da wane ne. To duk abin da ake buƙata da mu, mu ji tsoron Allah. Idan muka ji tsoron Allah, muka bi ƙa'idoji na shari'ar musulunci, muka bi ta sau da ƙafa, to ba abin da za su iya cutar da mu da shi illa azan, sai ya cutar harshe kawai. Iyaka abin da za su iya kenan. Don haka mutane kullum kada mu ɗora mu maƙiya jin tsoro, mu ta tsoronsu, mu ta jin muna tsoronsu. Mu tsaya ga Allah ta'ala, mu dogara da shi, sai ya yi mana maganin komai, komai sai ya zo mana mai sauƙi. Allah ta'ala ya sa mu gane. To yana bayani akan suna da ƙuwa wa shaja'a, sannan kuma suna da jarumtaka. Iza haraba ba'dhum ba'dan, idan daga cikin su wasu ka yaƙi wasu, zaka ga sun tashi ba arziki kamar za su haɗe duniya. Wa amma iza harabukum, amma ku musulmai Idan har suka kuskura suka kai maku hari, suka yaƙe ku, za ku ji abin da zai faru idan hakan ta faru. Fa yudha'afu, za su yi rauni. In sun yaƙe ku za su kasa, za su ji tsoro, za su yi rauni. Wa yujbinu, za su ji tsoro ko za a sa masu tsoro. Lirruhuba, saboda tsananin tsoro, allati fi qulubihim, wanda ke cikin zukatansu, minkum, daga ku, za ku ga suna tsoron ku. Yanzu in kun tuna lokacin da aka yi wani mutum washi Usama, wanda aka ce shine ya jagoranci kai harin da aka yi a Pentagon, wato headquarter tsaro ta America. To duk suna ina aka kai wannan? Suka ce Usama shi ya jagoranci wannan yaƙin. Sai ya zamana Turawa sun zamana in sun shiga jirgin sama, ko magana Usama ba a yi, duk wanda ya magana za mu da baki, kar ya ƙara faɗin sunansa. Ana nan wata rana wani jirgi na America zai tashi ya je wata ƙasa daga cikin ƙasashensu, sai wani daga cikin musulmi sai ya lallaba, sai sa photograph na Usama, ɗan ƙaramin hoto haka, ɗan ƙanƙani, sai ya makala a jirgi, ba a gani ba. Daga nan duk baturen da ya shigo ya kalla, bai wa ya magana, sai ya sauka. Kafin a jima jirgin ba kowa, ba wanda ya faɗa abin da ya koro shi. Hoto ne, photograph kawai. So kun ga ashe Allah ta'ala ya sanya masu jin tsoron musulmai duk inda suke a duniya. Shi yasa duk sharrin da za su fito da shi in an yi aiki na ta'addanci, sai su ce musulmai ne. Musulmai su ne 'yan terrorism, su ne 'yan ta'adda, su ne 'yan tada tarzoma, su ne 'yan wane ne. Haka ne suke ta sukan musulmai da shi. To Ubangiji ya riga ya gaya mana, mu dai abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah, mu riƙe dokokinsa. Kuma babban abu na farko, mu tsaye da sallah. In muka tsaye da sallah, duk sauran abubuwa za su zama masu sauƙi, ya ku ƴan uwa. Wato sallan nan da ake magana, da malamai ke cewa inna salata khadaruha azimun wa babuha khussa bihal ulumu ilaha 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala. Wannan sallah fa ita ce kullum ake maimaita ta so biyar a dare da wuni, so biyar. Babu wani aiki na addini da ake yi kamar sallah. Ba wani aiki da ake na addini da aka wajauta wa musulmi su yi shi kamar sallah. Har ake cewa a tsayar da ita, ba wai a yi ba, a tsayar da ita. Malamai suka gyara lokacinsu, suka yi mana bayanai akan yadda ake tsaye da sallah. Sun ba da bayanai masu yawa wanda akwai buƙata ga 'yan uwa musulmi mai ta bincike wai yaya ake tsaye da sallah. Dole ne sai ya zama an ba da ruku'u da kyau, sai ya zama an ɗauko daga ruku'u an tsaya tsaye cak, har komai ya koma daidai, hatta yusawi kullu faqarin ila makani, har kowane gaba ta koma inda take. Haka idan an yi sujjada, sai an tsaye da goshi ƙasa caccab tare da hanci, an karanta wani tasbihi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, har sau uku. Duk goshinka da hancinka suna kan ƙasa, baka kallon gehe, ba kallon kowa, illa kawai Allah ka fuskanta da wannan abu. Sannan ka ɗago ka ce Allahu akbar, ka ambaci sunan Allah, shi ka ce kuma shine mafi girma. Sannan ka ɗan zauna kaɗan, ka ɗan zauna kaɗan, sannan ka sake komawa tare da Allahu akbar, ka yi abin da ka yi farko. Malam, waɗannan abubuwa da kake gani su za su sa ka zama mutum nagartaccen mutum, su za su sa ka zama mai tsoron Allah. Sallan nan da kake gani, rashin yin ta da kyau yana hana tsoron Allah. Rashin yin sallah da kyau yana sa zalunci. Rashin yin sallah da kyau yana sa saba ma Allah, ko mutum baya jin komai in ya saba ma Allah din. Amma tsaye da sallah da kyau yana kawo tsoron Allah, yana hana yin mutum ya zalunci, yana hana ka zalunta, yana hana a zalunce ka, yana hana abubuwa da yawa idan muna tsaye da sallah. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sa ‘yan uwa musulmi mu fahimci irin wannan da'awa, mu ga cewa tsaye da sallah muke ba yin sallah kaɗai muke yi ba. Tsayawa a gurin sallah, akwai ƙa'idar da ake tsayawa a wurin sallah. A tsaye da ƙafafu su zama mutarasin, suna jerance da juna, ba wai waɗanda yatsu kaɗai ke taɓa yatsun ɗaya ba, amma tsakiya ba komai, yana nan holo ƙofan ko ba wanda ya taɓa wani. Wannan baya daga cikin tsaye da sallah. Haka lokacin da ake zaman sallah, ya kasance zaman ake yi irin na sallah. Zaman sallah kala uku ne. Akwai zama tsakanin sujada da sujada, zama ne, sunan shi zama. A ina ake zaunawa? Ana zaunawa A shimfiɗa ƙafa a zauna a inda ya bayyana waje, a zauna a kansa. Wannan shine zama na abin nan na tsakanin sujada da sujada, ko kuma a yi zaman da ake kira iqi'a, wato mutum ya sa dukkanin yatsunsa ƙasa, ya tada diga-digan sama, ya zauna kansu. Zaman farko, zaman tsakanin sujada da sujada ake magana. Alga ta malam, kuna samun littattafan fiqh ka kuwa? Kuna ko bin karanta wadda malaman fiqh ke yi? Ya kamata a ce in kana karatu, ya zama kana karatun kana sa shi akan ma'auni, ba wai kawai sunan kana karatu cikin ka shaƙe da karatu, amma in ka zo aikin ba a ganin aikin. To sannan na biyu, zama da ake tsakanin sujadu, tsakanin raka'a biyu da sauran wata raka'a, ko dai ɗaya ko kuma ƙarin biyu. To wannan zama na farko ake kiransa zama na farko. Zama na farko akwai yanda ake yin shi. Mu samu malamai su gaya mana yanda ake yin zama na farko. Sannan zama na biyu ya bambanta da zama na farko. Idan liman na zaune a zaman ƙarshe, kai da ka san sallah, da ka gan shi za ka san cewa hawa an gama sallah, yanzu zaman ƙarshe ne kawai ake. Amma da ka iso shi zaman farko, in dai haka ka san zaman, to da ka kalla za ka ce a zama na farko ne ake yi. Ka samu raka biyu, yanzu sauran raka biyu za ka samu. Jama'a, Allah ya sa mu gane. Kuma wannan faɗakarwa wajibi ne mai aiki da ita, mu ga cewa lalle dan mun gagari waɗancan mutane makiya a duniya, waɗanda annabin Allah ya ce makiya za su sa ku gaba kamar yadda ake sa akushin abinci gaba, su kewaye ku su ta zakata, kowa ya ɗiba inda yake so. Haka makiya za su yi muku. Jama'a, yanzu ƴan uwa, ku ɗan nazarta ku gani. Yanzu ko ku zaman da kuke yaya, ko zaman da muke a cikin garin nan ya muke? Kalla ka gani, dama da hagu, kudu da arewa, gabas da yamma, akwai inda makiya ba sa kawo mana hari? Ba inda ba sa kawo hari. Amma dai in muka daure, wa in tasbiru wa tattaqu, in kun daure kun yi taqawa, to Ubangiji ta'ala zai kawo muku ɗauki. Ta sabon jami'an, kana zaton Yahudu tare suke, kana zaton su wa'annan makiyan da wancan ke kawo mana cafka ya noke, wancan ma ya kawo cafka ya noke, kana tsammanin duk haɗe suke? Kana tsammanin akushin su ɗaya? Kowa daban yake. Wa qulubuhum shatta, zukatansu mabambanta ne. Allah ta'ala ya samu gane. To shi yasa malam mai tafsiri ya ce wa iza har wa amma iza harabukum, amma idan suka yaƙe ku, eh, na dan kuma bayani, fa yudha'ifu wa yujbilu, za su yi rauni kuma za su ji tsoro, lirruhbatin lati fi qulubihim, saboda tsoron da ke zukatansu, minkum, game da ku. Tasabuhum jami'an, kana zaton su baki ɗaya, kana zaton su a haɗe suke, su arnan nan mujtami'ina, kana tsammanin tattare suke wuri ɗaya, maganar su ɗaya, aikin su iri ɗaya. To ba haka ba, ba haka ba ne. Wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban suke. Kawai kana ganin su ne kamar haɗe, amma zukatansu daban-daban suke. Ai mutafarriqatun khilaful husban, wato sabanin abin da kuke zato. Zalika, Ubangiji ya ce, bi annahum, dan su, qaumun la yaqilun, mutane ne waɗanda ba su da aqalu. Jama'a, ai kowa ko dai baka iya larabci ba, aka ce wannan gaira aqil, za ka ɗauka dai ka bai da hankali. To aqalu shine hankali. Sai Allah ce la yaqilun, ba su da fahimta ta hankali, hankalinsu bai iya gano abin da ke daidai da wanda ba daidai ba. Misluhum fi tarkil imani, ko masaluhum, abin da ke misalin su, fi tarkil imani, a wajen barin imani, abin da ke misalin su, wa ma sayahsulu alaihim, da abin da zai faru a kansu, min zalika, na wannan rashin yin imani din, min alqatl, na kisa, wal asr, da kamu, wal hazima, da kare da karaya a yaƙi, fi duniya, a nan duniya. To ga misalin nan. Na'am.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Dan ƙara gyarawa, ka tasa biyu gaba da shi yasa dan ƙara karanta aya.
كمثل الذين من قبلهم قريبا.
Kamar shaytan ko ne na yi daban ne, shi na shi ne daidai. To mu Qur'anin mu ne ke da namu tafsirin ke da to mu je malam.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Kuma ba Qur'anin ba ne, gani na ne. Gani na ke da. Sai na tsallake aya ta 15 na je ta 16. To misalin su Allah ya ce kamar ladina min qablihim qariba, kamar waɗanda wato suka gabace su nan kusa, bi zamanin qaribin, waɗanda suka gabace su kusa da su, waɗanda daga su sai aka ɗauki. Yanzu ‘yan uwa, kun san cewa Ubangiji ta'ala ya halittu mabambanta, ya yi waɗanda suka hi Yahudu masifa da komai. Yanzu ba an ce Fir'auna ya yi mulki ba, kuma kowa in an faɗe shi zai ji bai jin daɗin Fir'auna, bai san a ce sunan baban shi Fir'auna, bai san a ce ɗan da ya haifa sunansa Fir'auna. To kafin Fir'auna akwai wanda ya fi Fir'auna fir'aunanci. Akwai waɗanda Allah ya halitta suka yi mummunan azabar da Fir'auna bai yi ba. Ubangiji ta'ala ya kakkaɓe su a bayan ƙasa, ya turo aljannu suka share su, saboda aljannun su zo su tsaye da adalci. Aljannun da suka zo aka sa shugabansu shine Shaiɗan, shine shugabansu. Lokacin mutumin kirki ne, mai tsoron Allah ne, mai ibada ne, mai bautar Allah ne, shi ya shugabanci wannan tafiyar tasu. Su ma tafiya ta tafiya suka rikice, suka dawo suna zaluntar juna. Aka dawo abin da waɗancan ke yi na kashe-kashe da zubar da jini, su ma suka dawo aljanu suka ci gaba da yi. Ubangiji ta'ala su ma ya aiko, wato ya aiko waɗansu halitta, su ma aka kau da su. Halittar da aka aiko su ne halittar mala'iku. Su aka aiko suka zo suka share aljanu a bayan ƙasa. Mala'iku suka gama aikin su, da ma ba sa saɓan Allah. Bayan mala'iku su ma suna cikin dai haka, sai aka ce su ma su dakata, yanzu za a aiko kuma wata halitta, ita ma ta zo a zo a gwada nata. Sai aka aiko ƴaƴan, aka aiko Adam, annabi Adam shi kadai. Ba a taɓa yin wani ɗan Adam ba kafin annabi Adam. Duk abin da duniya ta kito can baya, ba a taɓa yin wani Adam ba ko ɗan Adam ba a taɓa yi ba. Sai zuwan annabi Adam alaihi salatu wassalam da aka sa waɗannan zuriya mu a cikin tsatsansa, duk aka zo aka yi ta zazzage mu, ga muna har yanzu ba a daina zazzagewa ba. Wai mu mun zo ne mu gyara abin da ya ɓaci a baya. Aka fara kuma a gyare aka fara, ba annaba ba annabi ba ne, a gyare aka fara, duniya ta tafi a gyare. Ana cikin tafiya, ana tafiya, to yanzu ina muke? Yanzu ba mun koma wurin waɗancan ɗin na zubar da jini, na ba arziki, na kashe-kashe, na tsahe-tsahe, na liwaɗi, kai har mun tattara duk abin da aka kori waɗansu a kan shi, yanzu duk an tattara zuriyar Adam tana yi. To ba dan annabi mu yayi addu'a ba, ai yanzu mu ma ina ganin da an kawo su, da yanzu an kawo su. Abin da ake yi yanzu ai da ya isa a share mutane. Kuma dama ba wai dole sai kana yi ba za a share ka. Ai ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba ta tsaya ga kadai waɗanda suka jawo ta. To waɗannan Yahudu su ne ake cewa kwatancin su misalin waɗanda suka gabace su nan kusa. Wahum ahlu Badarin, su ne mutanen Badar, minal mushrikina, daga mushrikai. Duk ba an kashe su ba. Duk waɗannan sanadidu Quraish na zamanin annabin rahama da yayi wa'azi suka ki, suke zage-zage, suke wane ne, suke ta'addancin yadda suka ga dama, da aka je yaƙin Badar duk an gama da su. Ubangiji ya ce zaku sun ɗanɗani wa bala amrihim, musiba al'amarinsu, ai uqubatihi, uquba al'amarinsu sun riga sun ɗanɗana fi duniya, tun daga nan duniya, min qatalin, na kisa, wa gairihi, da wani kisa, shine a kama su a bautar da su. Ya faru a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Ubangiji ne kaɗai ya san azabar da ake kira mai raɗaɗi, ai mu'limun, mai raɗaɗi, fil akhirati, a ranar lahira. Masaluhum aidan, abin da ke misalin su kuma za a sake ba da wani misali, fi sama'ihim, wajen jin su, minal munafiqina, daga cikin munafikai, wa takhallufuhum anhum, da wato wofintuwarsu daga barinsu, kamar shaitan.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك، إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
To misalin su na biyu Allah yake faɗa, kamar misalin shaitan, kamar misalin shaiɗanin can da muka faɗa na farko, shine wanda ya jagoranta aka zo aka yaƙi aljanu jinsin shi saboda lalacewar da suka yi, saboda zaluncin da suke cikin tsakaninsu. Shaiɗan ya yi jagoranci aka haɗu da mala'iku aka yaƙe su, aka tarwatsa su, aka hallaka su, har ya kai ga an bi su duk lokun da suka shiga, an bi su an kashe su. Sai dai Allahumma waɗanda suka je suka hau manya-manyan tsibirai a cikin tekuna, da wanda suka hau manya-manyan duwatsu masu dogon tsawo sosai, su ne suka yi saura. Allah bai kaddara a je a kashe su ba saboda kada a rasa aljanu a bayan ƙasa. Ai da yanzu ba sauran ko ɗaya, da yanzu ba sauran aljani ko ɗaya, balantana ma har ya ɓadda wani. To misalin irin waɗannan, shi wannan shaiɗan yana daga cikin shugabanni. Iz qala lil insani, lokacin da ya dawo ya zo ya yi zamani da aljanu da mala'iku, ya zo kuma ya yi zamani da suwa? Da banu Adam. Yanzu ba yana yana zamani da mu ba, yana yana zamani da mu. Kaga can ya yi zamani da mala'iku, har ma ya yi zama cikin mala'iku, duk abin da suke yana yi, amma dai shi ba mala'ika ba ne bisa ga abin da ya tabbata. To kwatancin shi wannan Iblis shaiɗan, iz qala lil insani, yayin da ya ce ma mutum ukfur, ka kafirta mana. In za ka fassara shi kaɗai ka ce ukfur ko akfur, amma idan za ka haɗa sai ka ce lil insani kfur in kana ƙira'a. Lokacin da ya ce wa mutum ka kafirta, falan ma kafara, yayin da mutum ya ansa shaiɗan ya kafirta, ƙala shaiɗanu lahu, sai shaiɗan ya ce masa istihza'an, saboda izgilanci, wasu horiya da kuma izgilanci. Wayannan kalmomi guda biyu mutaradifatul kalimat ne, suna da bambancin lafazi amma dai ma'anarsu duka gaba. Sakhriyan izgili ake kiransa. To haka nan istihza'i shi ma izgili, wato kai ma mutum ba abin da baya da shi shine istihza'i. Sakhriyan shi ma izgili, wato ka ce ma mutum wani a yanzu ku ne manya, alhali yana cin baka wahala, abin da zai ci ma wahala ne, a yanzu ku ne manya a garin nan, kaga manyan garin nan. Wannan sakhriyan izgilanci ne. To an yi ma annabawa irin waɗannan izgilanci, su kuma abin da ake musu na izgilanci a ce in ka isa kai annabi ne ka sa ai kaza, in ka ce kai annabi ka sa ai mana kaza mana kawai shikenan. To tunda sai Allah ya ga dama yake yi, dan magana mai izgilanci ba ta sa ai wani abu, sai Ubangiji ta Allah ya ga dama, sai annabin Allah ya ce a'a ni mai wa'azi ne kawai shi aka sani, wannan kuma yin shi in Allah ya ga dama zai yi. A ce a ashe baka isa komai ba, shikenan sai a wuce. To wannan shine dai istihza'i da kuma sukhriya. Yace inni bari'un, sai Iblis ya ce inni bari'un, ni kan na barranta, ba ruwa na ba hannuna a ciki, minka daga kai, abinda kai yanzu kai ni ba ni na saka ba. Inni akhafullaha, ni ɗin nan fa ina jin tsoron Allah, inji Iblis fa. Yace shi ba ruwan shi da abin da ya saka, idan ya lallabe ka, ya lallashe ka, ka faɗa ma wata ya kai zina da ita, in ya ka riga ka durmaya cikin zina sai ya koma zai ce ba ruwana, ni ba ruwana, ba ni na saka ba, ni kaina Allah nake tsoro. Haka duk abin da Iblis ya lallabe ka, ka je ka aikata ka faɗa ciki, to daga nan sai ya tsalle ya koma kamar ce inni akhafullah, inni bari'un minka, ba ruwana da kai, inni akhafullah, ni ina tsoron Allah, rabbal alamina, ubangijin talikai, ina tsoron sa. To yanzu ya kai ka ya baro kenan. An yi shari'a da wani mutum a nan kotun garinmu, aka ce kana da shaida, da ya zo aka ce zagi na yi, kai ya zage ka? Ya ce haka kawai ya zage ni, daga mun dan yi wasa, ni ko ban jimirin zagi. Sai aka ce kai wani ka zage shi da gaske? Ce bai zage shi ba. Aka ce aka gaya mana gaskiya, in ji alƙali. Ya ce ban zage shi ba. Sai aka ce kai malam kana da shaida an zage ka? Ya ce ina da shaida. Akwai wani dattijo da ake kira ɗan rogo a kamfanin Mamman Yarwa. Dattijon shi ko ɗansa ya yi abu zai ci shi ya yi, ba ya ɓoye ɓoye. Shi kenan sai ya ce to shaida ta ɗan rogo yana zaune. Sai aka ce a ji a kira shi, har an tashi an kace ya ce alga ta malai ce a dawo, a dawo za a kira shaida ne fa na shi. Ya ce a dawo na faɗi. Kun ga ya hutar kenan ko? To irin abin da shaidan kenan ya ce inni bari minka, ni ba ruwana da kai, tunda ya riga ka riga ka halaka. Idan cin hanci da rashawa kai sai ka gama.
Dukiyar ta ƙare, tuni ba ruwana. Idan zina kai sai ka gama shi, ba ruwan shi, ba shi yasa ka ba. Idan sata kai sai ka gama ka ji daɗin dukiyar ka yi kuma ce ba ruwan shi. Duk abin da kai na asha sai ka gama, sannan ya ce inni bari'un minka. Sannan ya ƙara ce ma inni akhafu Allah rabbal alamin, ni fa ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Haka za ya sawwur shaytanu lil insan, haka shaytan yake suranta wa mutum amalan sayyi'an, ya suranta masa mummunan aiki dan ya je yayi. Wayurihi, ya nuna masa aikin, ya nuna masa annahu nasirahu, zai taimake shi. Yace kai zan taimake ka in ka je yin kaza, kai kaza, kai kaza, zan taimake ka in ma kaza, in ma kaza, in ma kaza. Haka shaytan zai. In hasala shay'un, idan har wani abu ya faru, ya ce in haka ma ka ake, zan je in yi tsaye in ceto ka. Muna da wani ubangida a Kaduna, mun je lebaranci, ba mu da takardun haraji, ana kamin haraji a kwararo kwararo haka. Sai muka ce to mai gida, mu ba mu takardun haraji. Ce kai da Allah ku ƙyale su, ba komai, ku je duk inda kuke so ku je, ni ɗin nan ni ne ni za an so ku. Ana ce da shi dan Sokoto, dattijo ne. Muna nan ku sai muka ga muna cikin tafiya, sai muka ga mota an tsare mutane ana ansar takardun haraji. Muna duba sai muka ga dan Sokoto mai gidanmu, muka ga an kamo shi ana ta ciwaza. Ni da abokin ce to kaga waɗan Sokoto shi ya ce mu je mu yawo. To kai yanzu da mu aka kama malam, wallahi sai muka canza hanya, ba mu ƙara yadda da magagungu ba mu ratsa. Da kowa ya ce duk inda muke so kai mu a kawo. Kaga wannan yayi abin da shedan yi, je ka yi, zan taimake ka, don abin da zan taimake ka. Warta kabal jarima, wato warta kibil jarima, ya ce masa ka je ka hau duk irin laifin da kake so ka je ka yi. Ya turkuhu shaidanu, sai shaidan ya ƙyale shi ba da an yasta hazi abi, bayan ya yi isgilanci da shi. Wayurwa, an ruwaito anna rahiban, cewa wani mai ibada yusamma Barsisan, ana kiran shi Barsisa, al'abidu mai ibada, nazala inda humra'atun asabaha, wata mata ta sauka wajenta, sai ya yi ƙoƙari ya faɗa mata. Mun gane lamama ko asabaha lamamun, wato sai allamam jin wani abu a cikin zuciyarsa yana jin ta kawai sai ya faɗa mata. Liyada'ulaha, dan ya kira ta. Fa zayyana lahu shaytanu wa wada'a, sai shaytan ya sa mai kwalliyar ta, aka mai decoration cikin zuciya, wa wada'a, sai ya take ta. Fa hamalat, sai ta ciki. Kun san galibi in Allah na so ya tona wa mutum asiri, ya ruha ma ya ruha ma kaki, to sai kai in ka faɗa ma, in dai mazinaci ne, dan Allah bari in daina cewa in ka faɗa, in ya faɗa wa wata mata ko wata ƴar wani, yana yi a ɓoye, ƴan makwacinsa ce, kawai sai ta ciki. To shi ciki ba ruwan shi da ruhin asiri. In ana yi asiri, to shi kam in ya bayyana asiri ya tonu. Da an zo ana bincike an gano shi ne, to asiri yanzu asiri ya tonu. To sai ga ciki ya bayyana. To abin da ya faru, sun maƙatalaha, saboda kai ya ji kunya a ganta da ciki ya girma, sai ya kashe ta. Yanzu lafi nawa yayi? Ya yi zina kuma ya kashe wanda ya zina da ita. Haufan nan an yabta biha, wai jin tsoron kai ya ji kunya. Yanzu jin tsoron kunyar duniya tasa ya yi kisan kai. Wancan da ya riga ya yi, da ma ya haƙura ya bari ciki ya girma a haihu. In ma an haɗu shi ne ya ce, in an haɗu shi ne ya yarda ya yi jahilci ya ce shi ne, in bai jahilci ba ce shi ba shi ba ne. A duk abin da za a yi sai a yi. Fadalla shaitanu qaumaha, sai shaiɗan ya nuna wa mutanen ita wannan matar ala maudiha, inda take. Faja'u, sai suka zo. Fastanzalur rahiba, suka sauka wurin shi wannan mai ibada, li yaqtuluhu, dan su kashe, tunda shaiɗan ya nuna masu ga wanda ya aikin. Faja'ahu shaytanu fa wa'adahu, sai shaiɗan ya zo yana masa alƙawari, in sajada lahu, in haka man sujada, duk wannan gungun nasu da suka zo da zama za su kashe ka, to ba abin da zai same ka, an yunjiyahu, zan tsirar da kai, in ji shaiɗan. In ka faɗi kai man sujada zan tsirar da kai. Ina fata an gane. Wato abubuwa dai guda uku, abu daga dai kaɗan kaɗan. Farko dai ta faɗa a ransa, ya ɗan ji wani abu. Shi yasa ba a son mutum ya zauna kusa da macen da ba maharamarsa ba, ko ya rinka magana da ita. Ga ta gashi yana kallon, tana kallon shi, tana jan ra'ayinsa yana jan ra'ayinta, tana Lalata murya ƙasa ƙasa, shi ma yana ƙara lalata murya, yana ƙara matsa. Kaga abu ne ɗan ƙarami wanda aka hana a yi. To daga nan in abun ya cika matsiya, zai iya ɗan taɓa kafaɗarta, zai iya ɗan taɓa ƙafarta, zai iya ɗan taɓa hannunta ko wani abu nata ko gyalenta ko wani abu nata. Sai ta saka mai dama, sai ya matse ta, ya rungume ta ko ya taɓa wani wuri inda yake jin daɗi. To daga nan aka kai ga haɗuwa. In an haɗu an yi ƙaramin abu, na biyu in ciki ya bayyana, to babban abu ya faru. To shine ya faru ga wannan mutum, sai ya ji kunya, kunyar duniya kar ta same shi. Saboda haka ya kashe wannan matar, ko in ce ya kashe wannan yarinyar. To ga kuma shaidan ya yi dilala, ya yi nuni a kansa, ‘yan uwan matar sun gane shi. Yanzu ya zo yana lallashin shaidan cewa ka yadda ka ce kai ne, idan ma sun yi zan taimake ka in tserar da kai minhum daga su. Fasajada lahu, sai ya ma shaidan sujada. To yanzu abu nawa yayi? Abu uku yayi. Ya yi zina, ya yi kisan kai, ya faɗa ya yi magunki sujada, ya yi ma shaidan sujada. Fatabarra minhum, sai shaidan ya baranta cewa ruwana, inni bari'un minka, ba ruwana, ya riga ya gama da shi. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin talikai, ni ba ni ba ka je kai harkar ka. Jama'a, shaidan fa bai kaunan mu, ko yana kaunan mu? Maƙiyin mu ne. Tunda maƙiyin ubanmu ne, ai maƙiyin mu ne. Duk maƙiyin babanka ai maƙiyin ka ne. Yaushe mutum zai je yana ƙiyayya da babanka ta ƙurewa, sannan ya zo yana soyayya da kai, ya ce wa na zo, ai kai wallahi komai zan iya baka, komai zan iya yi ma, amma inda ubanka ne ina ruwana da shi? Kai saboda Allah, kai idan ɗan kirki ne ka ji daɗin haka? Ya ce kai ka zo, duk komai zan maka, duk abin da kake so ka faɗi in baka, amma inda ubanka ne ko haba, sai ya zazzage shi gabanka, shi kenan sai ka ji daɗi saboda zai ma wani abu. To haka ya lallashi babanmu Annabi Adam daga aljanna har ya sauko shi nan gidan duniya, gidan wahala. To yanzu wannan mutum a ce ba maƙiyin mu ba ne in mutum ne? Mun san ba mutum ba ne, aljani ne. Shedan aljani ne, makhluqun ne minan nar, an halicce shi ne daga tsantsan wuta. To maƙiyin mu ne, aduwwun lakum. Lokaci na ka koyi littafin ba ka ko bari a tashi, ya sa littafin cikin jaka ya sake zama, ba dai kai za ka kira sallah ba. To shikenan, fasa jada lahu fatabarra minhu, sai ya barranta daga shi. To shi mai cewa lokaci yayi, malam, haka nan za mu haƙura mu tsaya. Haka mutuwa take wa mutane, ana cikin son mutum sai ta ɗauke shi. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, wanda ba mu gane ba Allah ya ganar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala wannan yanki namu Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Ya Ubangiji ta jiya muka samu labarin cewa waɗansu mutane sun zo Tsoho Kwelo, baƙi ne, amma an samu 'yan ta'adda sun harbe su. Kuma mutanen ga alama suna kusa da gwamnati, ga dukkan alama in mun lura suna kusa da gwamnati. To gwamnati da take cewa mu ɗin nan 'yan jan faɗa ne, 'yan rikici ne, to su waɗannan mutanen da suka zo aka harbe su, su waye su? Su ne suka yi? Eh? Ya zama dole mu faɗi, ya zama dole mu faɗi. Ba za a taɓa ma duka hana ka koka ba. Eh? So saboda haka dai mu ƙara tsayawa da Allah ta'ala. Duk abin da ake mana Allah zai mana sakamako. Duk wani abin da ake mana na zalunci Allah zai saka mana. Ko kashe mutum aka yi Allah zai mai sakayya. Balantana wani abu na a hana ka jin daɗin kaza, a hana ka yin kaza, a hana ka shiga wuri kaza, duk waɗannan abubuwa akwai sakayya da Ubangiji ta'ala zai ranar alkiyama. Wani lokaci tun nan duniya ma zai, mu muna roƙon Allah tun duniya ya saka mana. Ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka Allah, wayannan 'yan ta'adda da ke ta'addanci, Ubangiji ta'ala muna roƙonka Allah ka kauda mana da su. Allah ka kauda mana da su ya Allah. Ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya. Wa alaikum salam. Na'am.
A kamar cikin wannan kundin littafin na kawai inda aka yi magana da sani da zama na biyu kadar ma ya shafi assalamu alaikum.
Na'am. Eh. Eh. Haka.
Sai aka ce faradun farilla.
Eh.
To wannan mun karanta wani littafi ya kawo wannan, kuma sai kawo wal julusu, kuma shi ma sai ce faradun, shi ma dai kawai ne, amma yanzu ko daga wancan ne ko aka ce sai abin ya zama kamar
Ya ce mi? Ya ce wal julusu.
Faradun yi.
Eh, ai shi kawai ya tsaya nan kawai, wal julusu fardun, zama farilla ne. Kawai iyakan nan ya tsaya, bai ƙara wani abu ba. Wancan julusun da yake magana zama na ƙarshe yake magana, ba sai ya ce daga lokaci zuwa lokaci kaza ba. Shi ne kaɗai bai faɗi ba.
Ai shi mai ƙawa'idi da ya ce qadara ma ya qaw fihi salamu alaikum, ya ce daga zaman zuwa har lokacin da za a ce assalamu alaikum, ma'ana duk abin da ke tsakanin wurin, don ba daga ka zauna ba ka ce assalamu alaikum, ko haka ki da liman kawai ya zauna ya je Allah da ya zauna ya ce assalamu alaikum, ai ba za mu yadda ba. To daga wannan lokacin har zuwa inda za ka kai ka ce assalamu alaikum. So, saboda akwai gaɓoɓi da dama. Gaɓa farko shine mutum ya kai abduhu wa rasuluhu. Eh, shine gaɓa farko, ya isa ka ce assalamu alaikum. To sannan gaba ta biyu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika wa ashhadu anna allazi ja'a bihi muhammadun haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna sirata haqqun wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Nan ma gaba ta biyu ne. Sannan gaba ta uku, Allahumma salli ala, in ka kai nan zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Cikin masu mazhabobi akwai wanda suka sanya salati yana daga cikin abin da yake farilla cikin masu mazhabobi, amma dai banda mazhaban mu ta Imam Malik, ya halatta in ka zo abduhu wa rasuluhu ka tsaya nan ka ce assalamu alaikum, ya halatta. Za ga littattafai da yawa sun faɗi haka. So wannan daga salati zuwa ƙarshen me? Ku tuna man ƙarshen. In an fara daga talati sai an kai ina? Sai an kai ina? Eh, yawwa.
Malam, ai kamar akwai inda aka iyakance addu'a.
No? Eh, akwai inda aka iyakance. In ka kai Dajjal ɗin nan shikenan ba ƙari. Wa min fitnatil masihid Dajjal, ya ce summa tusallimu, sannan ka sallami. Kaga ƙurewa kenan. Eh, ƙurewa ke, eh, an kai ƙurewa kenan.
Malam, kamar a Ishmawi kenan ko?
Eh, Aisha Mawi.
Kamar da ake cewa za a yi Eh?
Akhdari ba ta kai can ba. Akhdari ba ta kai can ba. Qawaidi bai kai ba.
Ishimawi ne.
Ishmawi ne kadai ya kai. Izziya ma bata wuce ba. To na'am, ina sauraron ka.
Sauran addu'o'i wanda mutum yake yi a bayan tafiya.
Na'am. Eh. Eh.
Za ka iya yin su an taƙaice su kamar da aka ce za ka iya yin addu'a wata wadda take ta yawwa wajen wannan, eh.
Abinda muke karantawa ko?
Cewa za ka iya roƙon Allah wani buƙatu haka, kamar kila kamar Allahumma rabbana atina fid dunya, to ita ce za ta zo farko kafin Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam, min azab al-qabr, zuwa kamar fitnatul masih Dajjal da nan ko.
To tunda yake mutanen masu irin waɗannan maganganu kaga malamai ne mabambanta. Wanda ya ce fa in sallamta ba'da haza ajaza ko ba'da zalika ajaza aka.
Na.
Inda ya ce in ka sallame bakin nan ya ishe ka. To kenan ashe in ma ka ƙara bai da laifi. Tunda ya ce ajiza aka ya ishe ka. To kaga akwai malamai da dama tun daga wanda ya fara da cewa sai ka kai abduhu wa rasulu. Amma dai wanda ya zama mamnu'i an hana kwata-kwata shine masu cewa wa ala ibadillahi salihin su sallame. Wannan kam an hana su. To wannan kwata-kwata ba inda ake cewa sallame wa ala ibadillahi salihin. Lalle ne sai an hada da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To na'am.
Kuma maganar wancan wannan kisa ta mu ta ƙarshe da aka Malam, dan na fahimta ne nake so kamar Allah sa kowa ya fahimci abin da kisa take karantar da mu.
Eh. Na'am.
Game da ayyuka da muke aikatawa na sabo.
Haka.
Idan mutum ya lura da cewa duk lokacin da ya ga yana aikata wani aiki na sabo, idan bai hanzari ya tuba ba, sheɗan zai kai shi ga wani sabon da ya wuce wannan.
Na'am. Eh. Haka.
Ƙarshe kuma zai kai shi ma dai ga bango har ga shirka.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata a ce duk sanda mutum ya ga yana wani kuskure ko wani sabo haka, ya hanzarta ya tuba ya nemi gafarar Ubangiji ya daina kafin shaiɗan ya nuna mashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, fahimtar ka ta yi. Nan cikin wannan littafi ai malam ya ce irtikabu akhaffu zambun amdan ya tarattaba minhu irtikabul kaba'ir thumma yas'ubu takhallusu anha. Hawan ƙaramin laifi da gangan, kana gani ai dan ƙarami ne. Ai makaruhi ne, kana hawa da gangan. Ya tarattabu minhu irtikabul kaba'ir saqila, zai ja ka ka hau babban laifi. Sannan ka so sauka ya ce a'a. Shine thumma yas'ubu takhallusu anha. Sannan ka so bari ya gagara bari. Duk wanda ya fara ƙaramin laifi yana da ɗan ƙaramin laifi haka, Nan ko a kasuwa, ko a aikin gwamnati, ko a wani wuri, ko mai zaman kanshi, in dai abin nan laifi ne ɗan ƙarami ka fara, to zai ja ka, zai ja ka, ka kai ga babban laifin da ko ka so ka bari ba za ka iya bari ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allah ta'ala, muna roƙonka wannan ruwa da muke samu na sama, Ubangiji ka sanya masa albarka. Allah, muna roƙonka amfanin gonar mu, Allah ka sa masa albarka. Da abin da muke ji ma tsoro na rayuwa, Ubangiji kai mana maganin sa. Allah, yanda ka magance tsoron Qurayshawa lokacin da suke cikin tsoro, Allah ka magance tsoron mu. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka Allah ka haɗa kawunan mu. Allah ka sanya al'ummar musulmi su zama yadan wahidan. Allah, muna roƙonka ya Allah ta'ala, wannan gari namu Allah ka sanya masa albarka. Allah ka albarkaci wannan gari namu. Muna roƙonka Allah, matasan mu da ke cikin wannan gari Allah ka ɗaukaka su. Allah, muna roƙonka ka shirya mana su ta farkin addini. Ya Allah, 'yan kasuwan mu Allah ka ƙara masa jari mai albarka. In sun samu kuma, Ubangiji ka kaddare su da yin aikin alheri. Ya Allah, muna roƙonka ya rabbal izza, ya man biyadikal khairu wa anta ala kulli shay'in qadir. Muna roƙonka marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara masu lafiya. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka shugabannin mu na addini da na mulki, Allah ka ja hannayensu ka ɗora su akan daidai. Ya Ubangiji, ka ba su ikon yin adalci tsakaninmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a.